Assalamu alaikum. Da fatan kowa yana lafiya, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Bisa Zainab ta riƙo hannun Halisa ta yi ƙasa da murya, "Halisa, kar ki haka. Ya alkhairi yana bin ki, kuma kina neman ki guje masa. A tunanina za ki fi kowa murna da farin cikin shigowar wannan Habib ɗin rayuwarki." Da ƙarfi Halisa ta fincike hannunta daga riƙon da Zainab ta yi mata, cikin ƙunar zuciya ta ce, "Da kin san waye Habib Lamido da baki furta min waɗannan kalamai ba." Zainab ta taɓa baki, daga bisani ta ce, "Ta ya za a yi na san waye shi ba tare da kin sanar da ni ba?" Halisa ta jagoran numfashi, "Habib Lamido mugu ne, ba shi da tausayi, shine mutumin da direban shi ya watsa mana ruwan kwatami shekaru 2 da suka wuce, ya kuma zabga min mari har guda biyu." A firgice Zainab ta zaburo idanu buɗe, cikin sarƙewar harshe ta ce, "I can't believe, kina nufin mai siffar Larabawa shine Habib Lamido?" "Ƙwarai ko shine, kuma ba wannan ne kaɗai haɗuwata da shi ba." Nan take ta kwararo wa Zainab haɗuwarta da Habib da kuma irin furucin da ya yi a kanta. Ta ci gaba da cewa, Ya kike tsammanin zaman mu zai kasance? Ya kike tsammanin zaman mu zai kasance?" Zainab dai ajiyar zuciya ta ce, Dama haka ta sha faruwa, ƙiyayya ta rikide ta koma soyayya. Ni dai gaskiya ina supporting ɗin wannan al'amari, Allah ya sanya alkhairi." Wata ƙatuwar harara Halisa ta galla wa Zainab, yayin da Zainab ta kwashe da dariya ta miƙe tsaye cikin sigar tsokana ta ce, "Ai da safe Mrs. Habib Lamido." Awu, sorry. Zainab ta kwashe da dariya ta miƙe tsaye cikin sigar tsokana ta ce, "Sai da safe Mrs. Habib Lamido." Halisa ta kai mata duka ta fice da gudu cikin yanayi na jimami. Halisa ta koma ta zauna ta rabka tagumi, hawaye masu cike da ƙunar zuciya suka wanke mata fuska. Bayan kwana 2, yammaci ne sakaliya, yanayin garin kamar akwai hadari, sai iska ake yi mai matuƙar daɗin gaske. Madam Hindu na shishingiɗe a falon, hannunta riƙe da newspaper. Habib ya yi sallama ya shigo, ya nemi kusa da ita ya zauna. Kallo guda za ka yi masa ka hango tsantsan damuwa da ke shimfiɗe a fuskar shi. Cikin kulawa madam ta juya wurin shi, hannun shi riƙe da hannun shi ta riƙo. "Me ke faruwa ne son? Naga kamar kana cikin damuwa." Ya yi shiru kamar ba zai yi magana ba, daga bisani ya numfasa kamar mai ciwon haƙora ya ce, "Nothing, mom." Sam madam bata gamsu da amsar da ya bata ba, domin tana da yaƙinin musabbabin damuwar tasa. Duk bai wuce zancen aure, ita ko this time around ba za ta ɗaga masa ƙafa ba. Kawai sai ta yi murmushi ta ci gaba da cewa, "Ina fatar wannan shirin da kai na tafiya gidan su Halisa ne. In baka manta ba, yau ne muka yi alƙawarin da kai zaka je." Habib ya lumshe ido game da ƙanƙame yatsun hannun mom, ya yi ƙasa da murya ya ce, "Please mom, ki ɗauke min tafiyar nan, baran iya ba tun da na amince da auren, ban ga wani amfanin zuwa na ba." Ya ƙarasa magana tamkar zai fashe da kuka. Madam ta yi murmushi haɗe da cewa, "Haba Habib, ban san ka da magana biyu ba. Na ga cewa tuni mun gama maganar zance, me yasa zaka dawo da hannun agogo baya? Ka tashi ka tafi, Allah ya yi maka albarka." Ba yadda Habib ya iya, dole ya miƙe tsaye cikin sanyin murya ya ce, "Sai na dawo mommy. A dawo lafiya, ka gaida ta." Ba tare da ya ƙara furta uffam ba ya fice daga falon, yayin da madam ta bi shi da kallo. Yana fita Bala PA ya sheƙa da gudu ya nufo wurin shi ya ce, "Boss, fita za mu yi ne?" A kasalance Habib ya furta kalma, "Eh." Bala ya nufi parking space ya janyo mota ƙirar Mercedes Benz C-Class ash color. Kafin Bala ya buɗe masa ƙofa, ya buɗe da kanshi ya shiga. Bala ya ja mota, mai gadi ya buɗe gate, suka fice daga gidan. Bala ya juya a seat ɗin baya ya ce, "Boss, ina muka nufa?" Ƙatuwar harara Habib ya wurga masa cikin tsawa ya ce, "Dalla malam, ka kalli gabanka, ba za ka iya yin magana ba ne sai ka juyo?" "Sorry boss," Bala ya faɗa kai tsaye. Habib ya ja tsaki sai da ya gama shan ƙanshinsa sannan ya faɗa wa Bala sunan unguwar su Halisa. Bala ya dafa kai ya ce, "Boss, tuni na wuce titin da zai sada mu da unguwar, yanzu kuma dole sai mu yi around mu koma ainihin hannunmu." Cike da jin haushin kalaman Bala ya ce, "Ba na son surutu Bala, kar ka dame ni." Bala ya gyaɗa kai har suka isa unguwar. Habib yana zancen zuci, ganin sun iso ya kasa koda ƙwaƙwaran motsi ya sa Bala ya yi karambanin kiran sunan shi, "Boss, mu isa gidan." Firgigit Habib ya ɗago.
Firgigit Habib ya ɗago kamar wanda ya tashi daga bacci, ya saki tagwayen numfashi, daga bisani ya ce, "Ina ne gidan?" Bala ya nuna gidan su Halisa da ya tashi ya ce, "Nan ne gidan." Habib ya zaro golden ears nashi tamkar wanda ya ga abin tsoro, cikin sarƙar harshe ya ce, "Wannan gidan biski shine gidan in-laws ɗina?" "Ƙwarai kuwa boss, shine gidansu. Aljanarka ka san ranar ni na kawo madam, sai yanzu na gano fa'idar kawo ta da na yi, saboda in ka tashi zuwa zance ba sai mun sha wahalar neman gidan ba." Bala ya ƙarasa magana haɗe da washe haƙora. Habib ya dafa goshi yana kallon Bala ta ƙasan ido, ji yake yi kamar ya shaƙe wuyan Bala. Sai ya daina motsi sannan ya sake shi cike da takaici ya ce, "Bala, you are such a fool. A rayuwarka ba abun da ka sani sai surutu maras amfani. Kai yanzu a ganin ka na dace da wannan yarinya?" Bala ya sunkuyar da kai ya ce, ya sosa ƙeya ya ce, "Boss, ina da amsar wannan tambayar amma ina tsoron faɗa saboda bana son ranka ya ɓaci." Bala: "Yes boss." I'll answer my question or not? Will you answer my question or not? "Yes boss." "To ka bani amsa na. Amsa, na dace da wannan yarinyar kuwa?" "Kun dace boss. Tunda ka ga madam ta zaɓe ta a matsayin matarka, to tabbas kun dace, saboda ba yadda za a yi madam ta yi maka zaɓen tumun dare. Amma ka gafarce ni in har na faɗi abin da ya ɓata maka rai." Numfashi mai matuƙar zafin gaske Habib ya furzar ya ƙara dafe goshinsa. "Oh my goodness, mom, she tried to kill me." Ya ɗago ya kalli wata ƙatuwar kwata wacce ke ɗauke da ruwan kwatami masu masifar wari, ya ƙara yadda ganin shi akan katangar gidan, jar ƙasa ce duk ruwa sun zaizaye ta. Ya yatsuna fuska haɗe da toshe hanci ya juya wurin Bala ya ce, "Yanzu Bala, kana nufin akwai mutane a gidan nan kuma suna rayuwa a ciki?" Bala ya yi murmushi mai sautin gaske, daga bisani ya ce, "Ƙwarai kuwa boss, suna rayuwa cikin jin daɗi tamkar yadda kake rayuwa." Habib ya kalla masa harara ya ce, "You are very stupid Bala, taya zaka ce mutanen da ke rayuwa cikin wannan kango suna jin daɗi tamkar ya ni?" Ya furzar da numfashi mai zafin gaske cikin ƙunar zuciya ya ci gaba da cewa, "Na tabbata daga mai gidan har iyalinsa idan aka yi musu blood test dole a tarar da su ɗauke da ƙwayoyin cutar malaria. Kalli wannan bala'in da ke kusa da ni." Ya nuna ƙatuwar kwata da ke kusa da su da yatsan shi. "Wallahi ina matuƙar tausayawa mazauna wannan unguwa." Bala ya girgiza kai ya ce, "Boss, amfanin masu kuɗi in har suka ci karo da irin wannan abin tausayi su taimaka." Habib ya yi masa kallon ƙasan ido, daga bisani ya taɓa baki ya ce, "Mu yi abin da ya kawo mu, cause na fara gajiya da zaman wannan wuri mai cike da barazana ga lafiyata." Ya ƙarasa magana yana wani yatsuna fuska, ɗan rainin wayo kawai. Kafin Bala ya bashi amsa, Kamal ya fito daga cikin gida zange da kekensa. Da sauri Bala ya ɓalla ƙofar mota ya fito ya tsayar da shi. "Yaro, ko mai gidan nan yana ciki kuwa?" Nan ne ya tsayar da shi. "Yaro, ko mai gidan da yana ciki kuwa?" "Eh, yana nan. Dan Allah ka yi mana sallama da shi." "To," Kamal ya faɗa ya jingina kekensa ya juya cikin gida. Bala ya koma wurin mota ya buɗe wa Habib ƙofa, ya yi ƙasa da murya ya ce, "Boss, ya kamata ka fito kafin mai gidan ya fito." Habib ya tsuke fuskarsa ya zuro ƙafafun shi ƙasa, daga bisani gangar jiki sa ta fito daga cikin motar, ya jingina jikinsa a jikin mota ya yi crossing hannayen shi akan ƙirjinsa. Kamal ya fito ya ce, "Gashi nan fitowa." "To madalla, na gode abokina," Bala ya faɗa haɗe da riƙo hannun Kamal. "Ya sunanka?" "Sunana Kamal." "Kamal, amma kai ƙanin Halisa ne? Saboda na ga kun yi kama. Sai dai ta fi ka kyau." Kamal ya yi murmushi ya ce, "Eh," yayin da Bala ya ci gaba da cewa, "Halisa tana ciki kuwa?" "Eh, tana ciki." Har Bala ya buɗe baki da niyyar ya ƙara watsawa Kamal wata tambaya, Habib ya daka masa tsawa, "Shut up Bala, wai kai me ke damun ka ne?" Bala ya waro idanu haɗe da furta, "Sorry boss." A zafafa Habib ya ce, "Sorry for yourself. Next in ka ƙara yi min irin wannan shishigi, I'll be baya." Ya ƙarasa magana haɗe da jan tsaki yayin da Bala ya ƙara shiga firgici. Kamal da ke tsaye yana kallon ikon Allah har ya juya sai ya ji takun tafiyar Baffa, sai kuma ya ja yayi Baffa sai kuma ya ja yayi domin yana son ya san wannan Balarabe daga wance duniya ya fito. Malam Usman ya ƙaraso da sauri. Bala ya ce, "Barka da fitowa," yayin da Habib ya ɗan rusuna ya ce, "Ina wuni? Lafiya ƙalau, sannunku da zuwa, sai dai kuma ban shaida ba." Bala ya juya ya ce, ya saci kallon Habib ɗin shi. Habib ya ɗaga masa gira sannan ya juya wurin Malam Usman ya ce, "Sunana Bala, wannan kuma Yallaɓai Habib shine wanda yake neman 'yar wurinka. Dama mu zo ne Mu gaida ku mu kuma nemi izinin ganin Halisa. Har Bala ya dasa aya Malam Usman yana gyaɗa kai, daga bisani ya ce masha Allah, ya juya wurin Kamal ya ce Kamal, shiga gida ka kira babanku Audu ya zo mu yi baƙi. Audu ya zo mun yi baƙi. Bayan shigar Kamal gida da kamar minti 5 sai gashi ya fito tare da Malam Audu. Bayan sun gaisa da Habib, duk wani tambayoyin da yake zuba wa Habib Lamido, Bala ne yake bashi amsa, saboda gogon naku ko dogon motsi baya son yi. Daga bisani Malam Usman ya yi masa iso cikin zauren gidan. Kamal ya ɗauko tabarma ya shimfiɗa mishi. Cike da ƙyanƙyami Habib ya ɗosana ɗuwawun shi akan tabarmar, yayin da Malam Audu ya ci gaba da tambayoyi nashi, Bala na bashi amsa. Malam Audu ya gamsu da amsoshin da Bala ya bashi, saboda haka suka miƙe tsaye a lokaci ɗaya shi da Malam Usman. Bala ya fito da bundle na 'yan dubu ɗai-ɗai. Bala ya fito da bundle na 100,000 ya miƙa wa Malam Audu ya ce Malam, ga wannan a siya goro. Cike da mamaki Malam Audu da Malam Usman suke kallon kuɗin da ke hannun Bala. Malam Audu ne ya yi yunƙurin katsewa Bala hanzari ta hanyar furta mun gode, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, amma ba za mu karɓi kuɗin ku ba. Yana ƙarasa magana ya fice, yayin da Malam Usman ya kira Kamal ya ce zo ka shiga da su ciki su gaisa da aminku. Daga haka bai ƙara furta uffan ba ya fice daga zauren. Da ƙyar Habib ya miƙe tsaye, shi ma ba don ran shi ya so ba, sai dai ba shi da yadda zai yi. Kamal ya wuce gaba suna biye da shi suka shiga cikin gida. Bala ne ya yi sallama, Ami da ke kicin cikin ɗakin ta ta amsa masa. Kamal ya ƙarasa cikin ɗakin ya sanar da Ami wanda suke sallama. Hijab ɗinta ta saka ta ce da Kamal ka ce da su su shigo. A fakaice Habib yake satar kallon tsakiyar gidan, ba laifi suna da tsaftar cikin gida, ƙofar gidan ce kaɗai a wargaje. Halisa da ke kwance a ɗakin ta iska ya dakar a ɗakin ta iska ya dakar iska ya kaɗa curtain ɗin window ɗakin ta ya shaƙi ƙamshin turaren da ko a mafarki za ta ce da mamallakin shi. Zumbur ta miƙe zaune ta dafa ƙirjinta. Habib Lamido ta faɗa a bayyane kamar wata zararra. Habib da Bala suka ƙarasa cikin ɗakin Ammi, a bakin ƙofa suka duka. Cikin husky voice ɗin shi ya ce da Ammi ina wuni mom, ina wuni, mun same ku lafiya. Karab sautin maganar shi ya sauka a kunnen Halisa. Zaro idanu ta yi saboda ta recognize voice na shi. Shi kaɗai ne mutumin da ta taɓa haɗuwa da shi mai irin wannan voice, amma ta amsa da lafiya ƙalau. Ammi ta amsa da lafiya ƙalau, ya su Hajiya? Lafiya ƙalau suke a cewar Bala. Masha Allah, Ammi ta faɗa karo na biyu da Bala ya ƙara fitowa da bundle ɗin kuɗi ya ajiye a gaban Ammi haɗe da cewa ga wannan Ammi, ki sai goro. Da sauri Ammi ta ce wani irin goro ɗan nan? Bala ya sadda kai ƙasa ya kasa magana. Habib ya yi magana tamkar mai raɗa ta hanyar cewa in kika ce ba za ki karɓa ba Ammi, ba zan ji daɗi ba, sai na ga kamar ban sami karɓuwa a wurin ku ba. Ammi ta numfasa ta ce an gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin a lokacin ɗaya Habib da Bala suka faɗa. Halisa ta miƙe tsaye ta nufi window ta yaye curtain ta leƙa. Saura ƙiris numfashinta ya ɗauke sakamakon hango Habib Lamiɗo da ta yana duƙe a ƙofar ɗakin Ammi. Da sauri sauri numfashinta ya dinga fita. Habib da Bala suka yi ma Ammi sallama suka fice da baya baya. Halisa ta yi ita faɗa bisa katifar ta da bas, wani irin gumi ya lulluɓe ta, jin ta yi an yaye curtain ɗin ɗakin ta ta ɗago da sauri. Ammi ta gani tsaye tana mata kallon mamaki. Taɓa baki Ammi ta yi ta ce ki tashi ki shirya, ga baƙi can a ƙofar gida suna jiran ki. Kar ki ɓata musu lokaci. Halisa kamar za ta fashe da kuka ta ce Ammi, me zan yi musu? Ammi ta galla mata harara haɗe da cewa ban sani ba, ta juya ta fice. Halisa ta yi ajiyar zuciya tsawon minti 5 ta ɗauka a zaune tana tunanin irin haɗuwar da za ta yi da Habib Lamido. Ji ta yi Ammi na kwaɗa mata kira, ta miƙe a firgice ta nufi ɗan ƙaramin tebur da take jere da tarkacen kayan makeup ɗinta. Tebur da ke jere da tarkacen kayan makeup ɗinta, ta shafa 'yar powder a kan face ɗinta, ta canza kayan jikinta zuwa atamfar Ebiba wax blue color da tops ɗin pink. Ta sanya hijab pink, ta ɗan shafa body splash. Cikin sanyin jiki ta fice daga ɗakin. Habib ya ja tsaki haɗe da kallon wristwatch ƙirar Rolex da ke ɗaure a hannunsa, ya yatsuna fuska ya ce Bala, me wannan kucaka yarinyar take nufi ne? Zan ɓata almost 20 minutes a banza ina jiran ta. Ka ƙara haƙuri boss, ka san halin mata da ƙyalƙyali, wataƙila ta tsaya yi ma kwalliya ne. Tsananin haushi da takaicin Bala suka aika burge ni Bala.
Bala suke lulluɓa. Habib ya kasa furta komai sai faman huce yake. A hankali Halisa take tafiya kamar mai jin tsoron taka ƙasa. Gabanta na ta faman dukan tara tara ta ja ta yi tsaye. Kawai ki daure ki ci magani. Ta yi tsaye a zaure ta ɗan leƙa ta hango Bala tsaye yayin da Habib yana cikin mota. Da sauri ta dawo da kanta cikin zaure ta soma tunanin yadda za a yi ta fita ƙofar gida ta tsaya da wani ɗa namiji da sunan zance ba yaya Habib ɗinta ba. Hawaye suka cika mata idanu, ga wani tsananin tsoron Habib Lamido da ke ratsa jini da gangar jikinta. Karki ba da matan Halisa da ke kawai. Ta sauke numfashi ya fi ƙirga, daga bisani ta yi kundun bala haɗe da ƙunar baƙin wake ta ƙarasa fita. Bala ya saki ajiyar zuciya domin shi ma ya ƙagara Halisa ta fito ya huta da complain ɗin boss ɗin shi. "Barka da fitowa, ranki ya daɗe," Bala ya faɗa yana washe haƙora. Halisa ta yi murmushin haƙe haɗe da cewa, "Yauwa Bala, ya gida?" "Gida lafiya, da fatar mun same ku lafiya." "Lafiya ƙalau." Daga haka kowannensu ya yi shiru. Habib ya ƙara harzuƙa a zuciyar shi ya ce, "Me wannan 'yar iskar yarinyar ta taka ne da bara ta iya gaida ni? Tana nufin ni ne zan fara yi mata magana?" Tsaki ya ja ya ci gaba da zancen zuciyar shi, lallai kuwa za mu kwana a nan. I think she don't know who and what who I am, that why take who I am, that why take ɗaukar kanta wata tsiya. Bata san cewa Habib Lamido baya taking nonsense from local girls like her, musamman ita da na tsana. Ya ƙara jan tsaki. Tsawon minti 10 suka share ba wanda ya ce da ɗan uwan shi ƙala. Bala ne ya kawo ƙarshen shirin nasu ta hanyar cewa, "Ranki daɗe, ki ƙarasa, boss yana ciki, ku gaisa." Halisa ta ɗago ta dubi Bala ta ce, "Ka faɗa wa boss ɗin naka ya fito mana, ko yana nufin cikin motar zan shiga?" Ta ƙarasa magana tana yatsuna fuska. Babu shiri Bala ya haɗiye wasu miyau, saura ƙiris su sarƙe shi, yayi ƙasa da murya ya ce, ya ƙasa da murya ta yadda Habib ba zai ji abin da yake faɗa ba. Cikin sigar lallashi ce, "Please Halisa, ki yi haƙuri ki daure ki ƙarasa. In kika ce za ki fara da haka, ban san ya zaman ku zai kasance a nan gaba ba. Ko ba komai ke ce ƙarama, don Allah za ki je ba don ni ba ko kuma boss." Halisa ta yi shiru kamar mai nazari, daga bisani ta nufi ɓangaren da Habib yake zaune, ta dafa ƙofar motar cikin sanyin murya ta ce, "Ina wuni, yaya Habib?" Ignoring nata yayi for some time, yayin da Halisa ta fara gajiya da tsayuwa kawai ta yi decided ta yi tafiyar ta, bara ta iya jure irin wannan wulaƙancin Habib ba. Ya ja tsaki sanadin da ya sa Halisa ta dube shi ƙasƙantaccen kallo ya watsa mata mai cike da tsana. Da sauri ta ɗauke fuskarta da barin kallon shi. Can ƙasan maƙoshi ya kira ta da sunan da tafi tsana, "Ke, akan wane dalili zaki ɓata min lokaci?" Cikin tsananin mamaki Halisa ta dube shi. "Daina kallo na da wannan ugly face naki," ya faɗa yana yatsuna fuska kamar ya ga kashi. Ran Halisa in yayi dubu ya ɓaci a rayuwarta, sam ta tsani wulaƙanci. Sai ga shi har ƙofar gidansu ake ci mata fuska kuma ta kasa ɗaukar mataki. Ganin yadda ta sadda kai ƙasa ba ta da niyyar bashi amsar tambayarsa, sai kawai ya ci gaba da gasa mata maganganu masu matuƙar zafi da sosa rai. "Na zo gidanku ne a dalilin mahaifiyata, ba wai don kina da wani matsayi a wurina ba, kuma na kuma amince zan aure ki ne domin na koya miki tarbiyya, saboda na fahimci cewa ke ɗin baki da wadatacciyar tarbiyya, wanda hakan ne ya baki damar shanya ni a ƙofar gidanku. To ki sani mace ba ta min wulaƙanci na ƙyale ta ba tare da na ɗauki mummunan hukunci a kanta ba." Ya ɗan numfasa, "Me kika ɗauki kanki? I say, who do you think you?" A tsorace Halisa ta ja baya tana zarar ido, domin ita kanta lamarin Habib Lamido ya fara bata tsoro. Ko a garin mahaukata bata taɓa ganin neman aure irin nashi ba. Wani shegen murmushi ya saki wanda Halisa ta yi ma laƙabi da murmushin mugunta, ya ɗaga mata gira ya ɗan cije lips ɗin shi na ƙasa kamar mai raɗa ya furta, "You are nothing but useless, sai kin yi da na sani shigowa rayuwa na. Banza 'yar ƙauye, remember I told you for the first time my saw on you, na ji na tsane ki tsana mai tsananin gaske. I hate you. I absolutely hate you. I'll do anything just to make your life miserable," ta ƙarasa magana yana murmushi. Halisa ta sauke ajiyar zuciya, idanunta tab da ƙwalla, muryar ta na rawa ta ce, "Allah ya fi ka yaya Habib, duk wani sharri da kake nufi a kaina Allah zai kare ni, saboda ban taɓa nufar wani mahaluki da sharri ba. Yadda baka so na, ni ma haka.
Abun yake a wurina. Duk irin zaman da ka tanada min na yi a gidanka, ba zan ji ciwo ba, saboda kai ɗin ba komai ba ne a wurina. Tana ƙarasa magana ta shige cikin gida ta bar Habib da raɗaɗin kalamanta cikin ƙunar zuciya ya ce, "Wai Bala, uban me kake jira ne?" Da sauri Bala ya shiga mota ya ja suka fice daga unguwar. Bala ya yi ƙasa da murya ya ce, "Why you do this to her, boss?" Habib ya saki ajiyar zuciya, a kasalance ya furta, "Because I hate her, bana son ta. In fact yarinyar nan bata dace da ni ba. I know, boss, amma kuma in har madam ta ji irin wulakancin da ka tsula wa yarinyar nan, me kake tunanin zai faru?" A rana Habib ya galla masa ya ce, Sai in kai ne munafiki da zai je ya sanar mata da abin da ya faru." Bala ya murmushi haɗe da cewa, "Allah ya huci zuciyar boss." Halisa na shiga gida ta zarce ɗakin ta, ta faɗa bisa katifa ta saki kuka mai tsuma zuciya. Nan take ta fara tunanin irin rayuwar da ta yi da marigayi Yaya Habib. Tsawon rayuwarta bata taɓa sanin baƙin cikin ɗa namiji ba sai akan Habib Lamido. Lallai ina da aiki, domin da ido na hango tsantsan tsana a ta ƙwayar idanun shi. To me na yi masa ne da ya tsane ni haka? Rashin sanin amsar wannan tambaya ya sa ta miƙe ta fice domin ta yi alwalan sallar magariba. 3 days later, iyayen Habib maza suka zo neman masa auren Halisa. Ba tare da kace na ce iyayen Halisa ba tare da kace na ce ba iyayen Halisa suka amince, aka tsayar da lokaci nan da wata ɗaya. Ranar Halisa ta yi kuka kamar ranta zai fita. Ganin ba wanda ya kula ta yasa ta dangana ta share hawayenta. Gidan Alhaji Yusuf Lamido. Da gudu Maryam ta faɗo falon Hajiya Karima da ɗan kwalin da mayafinta a hannunta, ta faɗa a jikin Hajiya Karima ta fashe da matsanancin kuka. A tsorace Hajiya Karima ta ɗaga murya cikin rawar murya ta ce, "Lafiya Maryam, kukan me kike?" Maryam ta ƙara rushewa da kuka, hawaye kaca-kaca akan fuskarta. "Shikenan Hajiya, a karo na biyu na rasa Yaya Habib. Wallahi Hajiya mutuwa zan yi in har ban auri Yaya Habib ba, saboda shine bugun zuciyata, ba zan iya rayuwa ba shi ba. Yanzu na sami labari a babban gida wurin Dada wai Habib zai yi aure." Hajiya Karima ta soke ajiyar zuciya ta ce, "Kutumar uban nan, a'uzu billahi. Yanzu dama ɗan banzan yaron nan yana da niyyar ƙara aure a rayuwar shi. Ba hanyar da ba mu bi ba ni da mahaifinki ya amince ya aure ki, amma ya ƙi. To wallahi bai isa ba, ko yana so ko baya so sai ya aure ki. Wai 'yar gidan uban waye zai aura? Waye ubanta duk faɗin Najeriya?" Maryam ta sharɓa hawaye ta ce, "Hajiya, 'yar talakawa ce, ba su mallaki komai ba sai tarin tsiya da fatara." Hajiya Karima ta ja tsaki cike da takaici ta ce, "Yanzu akan 'yar matsiya ta Habib ya yi fatali da soyayyar da kika yi masa? Tabbas zan bi kowace hanya don ganin Habib ya zama mallakin ki." Maryam ta saki murmushin jin daɗi. Ta wani kaɗa kai kamar ƙadangarwa ta ce, "Da kuwa har abada Hajiya ba zan taɓa mantawa da ke ba." To in ban da ke ja'ira ce, ta za ki manta da uwarki? A rayuwa ko a wancan lokacin ni na fi cancanta Yayi Habib ya aura, amma ya bige da auren Anti Salma. Shi a dole bai san darajar da kimar soyayya ba. Dan Allah Hajiya, ki yi duk yadda za ki yi na maye gurbin Anti Salma a gidan Yaya Habib. Kin fi kowa sanin irin tsananin kuncin da nake ciki tun daga ranar da Yaya Habib ya auri Anti Salma har Allah ya karɓi ranta. Ina fama da ciwon son shi akan Yaya Habib, zan iya salwantar da rayuwata. Da sauri Hajiya Karima ta katse mata hanzari ta hanyar cewa, "Ki kwantar da hankalinki, muddin ina numfashi sai Habib ya aure ki, don ba zan zuba ido ina kallon ki ki ƙara rayuwarki ba aure ba, tunda kin riga kin saka wa ranki in ba Habib ba za ki rayu ba." Maryam ta saki ihu farin ciki haɗe da ƙanƙama Hajiya Karima. Habib na kwance bisa three star a katafaren falon Madam Hindu, hannun shi riƙe da remote control. Madam Hindu ta shigo falon, fuskar ta ɗauke da murmushi, ta zauna akan kujerar da ke facing nashi. "Son, dama ina son ganin ka. Son, dama ina son ganin ka dangane da zancen gidan da Halisa za ta zauna." Madam ta dakata da zancenta domin ta ji ta bakin Habib. Ɗagowa yayi ya tsira wa Madam ido, sai ka ce yau ya fara ganin ta. Daga bisani ya mayar da ganin shi wurin TV. Madam ta yi murmushi saboda ta san halin ɗan nata, miskili ne na bugawa a jarida. Ba magana zai yi ba, ta ci gaba da kallon shi. Can ta ce, "Son, wannan shine right time da ya kamata ka tare a sabon gidanka, sabuwar amarya A sabon gida. Ta ƙarasa magana tana murmushi yayin da Habib ya yi shiru zuciyar shi da tuƙuƙi don tsabar takaicin ji yake yi kamar ya haɗiye zuciya ko zai huta da zancen da auren nan ya tsana. Ya tsani zancen Halisa, amma ita mom ba za ta gane ba. Ya tashi ya zauna yana yatsuna fuska ya ce, "Mom, gaskiya ni ban shirya zama a wannan gidan ba. In fact, ko furnitures babu ciki, kuma bani da lokacin da zan yi ordering nasu a yanzu." Wani kallo madam ta watsa masa ta taɓa baki. "Bana son shirmen banza, Habib. Furnitures har wani abu ne da zaka ce baka da time na order nasu? Ka buɗe kunnenka da kyau ka saurare ni. Bana son dangin mahaifinka su san cewa ni ce na nema maka aure Halisa, don haka ina gargaɗin ka da kada ka sake ka fito da alama da za ta nuna wa duniya cewa Halisa ba zaɓin ka ba ce. Ina fatar ka fahimci inda zancen ya dosa." Habib ya lumshe ido zuciyar shi cike da tsanar Halisa, ya gyaɗa kai cikin rashin kula da yanayin da ya shiga. Madam ta ci gaba da cewa, "A matsayina na mahaifiyarka, na umarce ka da ka gaggauta zuba duk wani abu da gidanka yake da buƙata domin a nan Halisa za ta zauna kafin ka wuce da ita gidanka na Abuja." Dum Habib yayi yana kallon dum Halim yayi yana kallon Habib yayi yana kallon ta. Madam da ƙyar ya iya sarrafa harshen shi ya furta, "Me kuma za ta je yi Abuja?" Harara madam ta galla masa haɗe da cewa, "Ban sani ba, sai kuma maganar lefe. Ka san yanzu ne nake da tabbacin za ka yi aure saboda wancan auren naka kai kaɗai kai kiɗan ka kuma ka taka rawarka. A wurina yanzu ne za ka yi aure." Mamakin kalaman madam suka hana Habib magana, sai faman musu musu yake yi da baki. Ƙiyayyen Halisa na ƙara linƙaya a zuciyar shi. Sama ka so ta ne. Ganin mom ta mayar da hankalinta wurin TV, hakan ya bashi tabbacin cewa ta gama maganarta. Ya numfasa ya lanƙwashe murya, "Sweetheart, duk yadda kika tsara bani da matsala. I'm ready to obey your decision." Ya ɗan numfasa ya ci gaba da cewa, "Next week zan tafi Japan na yi ordering duk wani abu da gidan yake da buƙata." Ya ƙarasa magana kamar zai fashe da kuka. Madam ta yi murmushin jin daɗin kalaman Habib ta ce, "Allah ya yi maka albarka, dama na san ba ka taɓa bani kunya ba." Habib ya faɗa haɗe da murmushin yaƙi. A zuciyar shi ya ƙudiri aniyar sai ya ƙuntata wa Halisa, sai ta gwammace ta ƙara rayuwarta a prison da ta rayu a gidan shi. Ya ajiye remote ɗin hannunsa ya miƙe ya nufi ƙofar fita daga falon. Halisa. A daidai wannan lokacin Halisa da Zainab suka fito daga Islamiyya, suna tafiya suna fira har sun yi kusan shiga unguwarsu wata mota dark blue ƙirar Prado ta sha gabansu haɗe da takawa wawan birki. Ba ƙaramin tsorata Halisa da Zainab suka yi ba. A lokaci ɗaya ƙofofin motar suka buɗe, Maryam da ƙawarta Zili suka fito, kowannensu ya sha black shirt. Halisa da Zainab suka duba juna fuskokinsu shimfiɗe da mamaki. Zili ta ce ta kawo ƙarshen mamakin nasu ta hanyar furta, "Wace ce Halisa cikin ku?" Halisa ta ji ras gabanta ya yanke ya faɗi, ta zara ido ta ƙarasa kalma da za ta furta. Zainab ta yi karab ta ce, "Lafiyan kuke neman Halisa?" Sai ka ce haɗin baki a lokaci ɗaya suka zara black shirt ɗin da ke lulluɓe da ƙwayar idanunsu. Maryam ta aika musu wulaƙantaccen kallo ta ce, "Ku 'ya'yan matsiyata, za ku amsa tambayar da aka yi muku ne ko za ku tsaya mana halinku na 'ya'yan maula?" A fusace Halisa ta ce, "Ni ce Halisa, kuma ina shawartar ki da ki saita kalamanki domin duk wani rashin kunya da kike takama da shi ni zan yi maganin ki." Halisa ta karasa magana haɗe da yi musu kallon sama da ƙasa. Maryam da Zili suka kwashe da dariya har suna tafawa. Zili ta ce, "Da kyau 'yar talakawa. Na san cewa baki san ko mu suwaye ba ne, shi yasa har kike da bakin faɗa mana magana." Ta juya wurin Maryam ta ce, "Ƙawata, kora mata bayani kina dasa aya na ɗora daga inda kika tsaya, domin na fahimci cewa waɗannan daƙiƙan sai mun wanke musu allonsu ciki da waje." To bari mu dasa aya a nan, sai kuma mun haɗu a kashi na gaba. Da fatan kuna jin daɗin wannan littafi da nake karanta muku. Idan har kuna jin daɗin hakan, to ku kasance masu comment da like. Ko da babu comment ma dai ku yi like ɗin abin da kuka saurara. Hakan zai ƙara min ƙwarin gwiwa sosai da sosai 100%. Na gode ƙwarai da gaske. Sai mun haɗu a ci gaba.